Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 10. Da haka suka sallama ya fita yana ƙara jin lalle ba zai yi saken rasa Nafisatu ba bari har ya ga Sakiya. Wannan kenan. Garba ya bangaro cikin kareji ya faka motar shi a gefe inda ya hango Sadiq yana duƙe gaban wata mota yana ta aikin gyara. Ya so yana yin sallama inda Sadiq ɗin ya juyo yana amsawa. Kai Alhaji Garba, barka da zuwa. Ba dai motar taka ce ta ƙara yin tsiya ba. A'a ƙwaro, sunan da suke kiran Sadiq ɗin da shi kenan saboda iya aikin shi. Ai mota in dai kai ka gyara ta to za ta daɗe ba ta samu matsala ba, shi yasa bana yarda wani ya taɓa min mota in ba kai ba. Yanzu wani aiki ne mai lada na kama ka, Allah ya sa ba za ka bula min ƙasa a idona ba. Sadiq ya dube shi, wani irin aiki ne haka Garba? Allah ya sa zan iya. Za ka iya ƙwaro, saboda ba mai wahala ba ne ba, sai ma tarin lada da riba. Abin da yasa na zaɓe ka saboda ka taɓa faɗa min ka kulle soyayya mata ba sa gaban ka. Saboda ka yi soyayya baka ci riba ba. Sadiq ya zuba mishi ido yana sauraron sa. Ina jin ka Garba, faɗa min in ji. Wato ƙwaro, wani abokina ne ya tafkawa matarsa saki uku, sai kuma aka jarabce shi da son matar da ya afkawa saki uku, tamkar zai haɗiye ta dan su. Shine yake son yadda za a halatta mishi ita, wato ya auren kisan wuta don ta dawo mishi. Ni kuma dama tun da na fara ɗora ido na akan ta, ni ma aka jarabce ni da santa. Har mafarkinta nake yi. Sai aka yi sa'a ya tafka mata saki, inda na ce ni ya bari in aure ta sai in sako mishi ita. Sai ce wai bai yarda da ni ba, sai dai a samu wani. Shine ni kuma zan gwada mishi harkar bariki. To ni kuma wani aiki ne nawa a ciki, in ji Sadiq. Yauwa ƙwaro, kai aikin ka za mu je da kai in nuna ka a matsayin wanda zai auri matar shi auren kisan wuta. Amma kuma a zahiri da ni za a ɗaura auren, kai fuskar ka kawai za ka tallata a matsayin wanda zai yi auren. Amma kuma ni ne mijin na zahiri. In ya sura da aka ɗaura aure, kai aikin ka ya ƙare, ita kuma matar tunda ba ta kanka za a bi ba, kaga ba za ta san wanda ta aura ba sai ranar da za mu haɗe kawai. Ka fahimce ni ai. Sadiq ya ji wani kalar rainin wayo dubi Garba. Auren kisan wuta babu shi a addini Garba, kuma abin da kake ƙoƙarin yi Garba gaskiya ruwa kawai za ku zai baku don tamkar cin amana ne. Garba ya katse shi, kaga ƙwaro, aikin nan fa biyan ka za a yi ba wai kyauta ba ne ba. Baka ce da nace maka ba ne ba, daga ranar da aka ɗaura aure aikin ka ya ƙare, sai ka fece kawai. Mu ne da aikin, kuma kuɗin da zaka samu akan aikin nan ina mai tabbatar maka da zai kai 500,000, kuma ni ma sai na yi maka alheri. Ban nufi kowa da wannan samayyar ba sai kai. Ka kuma sa akwai mutane fin dubu da za su yi mini, don haka taho mu je in gwada ka gare shi, don da zafi zafi akan daki ƙarfi. Ya kamo hannun suka shige motar shi suka nufo Goruba Road gidan Biliyan da Sadiq ke jin anya kuwa ba zai yi nadamar wannan aikin da Garba ke ƙoƙarin zurma shi ba, sai kuma ya ji ko babu komai zai so ya ga yadda wannan fim ɗin zai kasance tsakanin Garba da abokin shi. Suna tafa Garba na faɗa mishi kyau da cikar halittar matar da ya haddace surata da iya girkinta da iya adanta har da tafiyar. Inda Sadiq ya ce yake jin hakan yadda wannan mata ta kai ta kawo, to bata kai komai a idon shi ba, don shi mace ɗaya ce tauraruwa a idanun shi wadda ta zarce sauran mata, wato Nafisatu. Wannan kyawun a idon Garba ne kawai shi da abokin shi, amma a gare shi bata kai wata tsiyar ba. Da haka suka iso gidan Biliya, suka kuma samu suka samu Biliya din, inda Garba ya gabatar da Sadiq a matsayin wanda zai yi aikin. Biliya ya dube shi, abokina ya sunanka ne? Ya faɗa mishi Sadiq sunan shi, kuma gyaran mota ne sana'ar shi. Ina fata Garba ya maka bayanin irin aikin da nake so kai mun ƙwaro. Eh ƙwarai ya faɗa min, sai dai an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Zan so in ji yadda aka tsara abin, duk da ina ji a jikina kamar zan yi nadamar hakan, amma kimar Garba ta sa na kasa musa masa haka ɗin. Gani ya nufo da alheri, to ni ma ina fatan tabbatuwa alherin. Gaskiya ne ƙwaro, sai dai gaskiya ina da sharuɗa na, idan har zaka iya cika sharuɗan nan to ina mai tabbatar maka da zan yi maka alheri fiye da zaton kama, don ban haɗa san Nafisatu da komai a rayuwata. Sunan Nafisatu da ya ambato sa jin Sadiq jin wani abu mai kama da shock, inda yake jin wato matar da zai yi auren kisan wuta da ita irin sunan sahibarsa gare ta, sai ya ji zai girmama ta alfarmar sunanta, duk da ba wani daɗewa za su yi ba. Biliya bar da ya ci gaba da bayanin shi. Ka gane ko ƙwaro, sharaɗi na mai sauƙi ne, amma mai wuya ne ka kalle shi marar sauƙi, amma mai wuya ka kalle shi a marar sauƙi. Amma idan kai duba da cewa kuɗin da zan biya ka, to ba za ka ji komai ba, kuma don kar ka fita kan mamata yasa zan biya ka da kuɗi masu yawa. Na farko dai auren ba zai wuce sati 2 ba za ka sako min ita, kuma bai yarda ka kalle ta ba, in ma tana waje kai ka koma ɗaki, in kuwa tana waje to ta fito to ka fice daga gidan kawai. Ban yarda da ka riƙe ko da hannunta ba, bari tsautsayi ya kai ka taɓa min ita, domin ko taɓa ta shine kaskan taɓa ta da zaka shine kasken ƙarshen kuskuren ka a rayuwa. Wannan shine sharaɗi na. Kar ka damu Alhaji, zan bi dukkan sharaɗinka. Idan rana da aka ɗaura auren kake so ma na sakar maka ita, ni duk ɗaya ne an yi wa tuwo ɓarin mai. Don tun na haƙa rami na binne soyayya, don na yi ta ban ji da daɗi ba, ko da ake kiranta da ruwan zuma, ni ruwan maɗaci ta bani.
Da kyau Ƙwaro, zan so ka nuna min ƙwarewarka akan aikin nan naka. In har kai nasarar gama shi lafiya, kana da ladar kuɗi har 500,000. Kai lalle Ƙwaro ka cika mai sa'a, dole in taya ka godiya, cewar Garba da yake wa Biliya kallon zaka gane kuran. Da haka suka yi musayar lamba Ƙwaro da Biliya, inda ya ce ya saurari kiran shi don kowane lokaci za a iya ɗaura auren. Da haka suka yi sallama. Garba ya ɗauko Ƙwaro ya maido shi wurin aiki. Kar fa ka manta Ƙwaro, kai fa sunanka angon bogi, ni ne angon na zahiri. Sadiq ya dube shi, amma Garba kana ganin hakan babu wata matsala a gare ku kai da shi? Babu wata matsala, ai ta 'yan duniya kawai zan mishi. Ba kula da shi ɗin ba wani sauna ba ne ba. Ni ma sai na aure Nafisatu na more ta, dan in har ta shigo hannuna ma to ta gama komawa gare shi, don bai san na fi shi santa ba. Kai dai ka zama cikin shiri Ƙwaro, kar har kai nasarar karɓe kuɗaɗenka, ni ma zan ƙara maka da 300,000. Kai kam ka tsinci dami a kala kam. Da haka suka rabu. Wannan kenan. Malami sai da inda Azumi ke faɗa mishi Nafisa ta yi ɓari, wai kuma har wani ya ce zai fito neman aure. Ya kamar bai ji ba kafin ya buɗe baki ya kwala mata kira, ta fito ta rusuna ya dube ta. Sannan Nafisa ta ashe ragon kaya kika yi, to Allah ya baki lafiya. Amma me naki na gajen na garajen neman mijin aure Nafisatu? Ta dube shi da rashin fahimta. Azumi ta ce min wai kin samu mijin aure, shi na ce saurin me zaki ne haka? To ni dai ba ban san da shi ba, abin da na sani Biliya ya zo wai in koma, na ce ba zan koma ba tunda saki uku yayi, ta iya yiwuwa wani ne da ni kuma ban san shi ba. Ya murmushi, ai na gano allan Nafisatu sun gama mugun kullun su ne da Azumi ne zai turo ni aure ki auren kisan wuta. Ai mai faɗar magana wawa ne, to bai kamata mai jinta ma ya zama wawa ba, don haka tashi ki je zan gata inda za a yi haka. Azumi ta so zazzaga masifar ta akan har auren kisan wutan sai an yi wallahi, tunda ma sun gano manufar ai shi kenan. Iliya kuwa sai ga Biliya ya zo yana sanar da Azumi an samu wanda zai yi aiki, inda ta ce to ya tura shi wancan da zai yi aikin Kaduna wurin Shitu, su ce Lamis ɗin ya turo su. Haka ko akai Ƙwaro da Garba suka tafi suka nufi Kaduna wurin Baba Shitu, inda Biliya ya musu rakiya, sai dai bai yadda ya fito daga mota ba don kar malli ya tashi. Ai ko Baba Shitu ya karɓe su da karamci, suka faɗa mishi masu son auren Nafisatu ne kuma wai Lamis ɗin ne ya turo su. Inda ya mamaki don shi bai san auren Nafisatu ya mutu ba, don haka ya ce su ɗan dakace shi. Ya shiga cikin gida ya sanya Badariya ta kira mishi wayar Hajiya Azumi, inda ta ce mishi ai auren Nafisatu ya mutu ne kafin ta idda, kuma cikin ta da ta dawo da shi ya zube, shi yasa za ta yi wani auren don ta samu mai santa. Ya so ya ji ta bakin yayan shi, amma Azumi ta toshe duk wata kafa da zai magana da Lamis. Haka Baba Shitu ya ɗauro auren suka taho. Bile yake ƙara jaddadawa Ƙwaro yau ɗin nan za a kawo amarya, ya tabbatar da ya kiyaye dukkan sharuɗan da ya amsa mishi, da ko yanzu ya ce ya sakar mishi ita to zai sake ta. Da haka suka aje Biliya, inda Garba ya wuce kai Ƙwaro shi ma yana ƙara jaddada mishi manufar tashi. Da haka ya aje shi ya tafi inda yake son ganin wai wace kalar mace ce da har take haɗa kan abokai tana gwarawa haka. Ya sallama gidan Hajiya Azumi, ta shimfiɗa mishi tabarma inda ya zube mata goro yana sanar da ita an ɗaura aure kuma an jima yake so a tare. Kar ka damu Biliya, je ka an jima ka zo ka ɗauke ta ku tafi, sai dai ka faɗa shi mijin a kurkusa zai sako maka ita. Ya murmushi, ai Hajiya sati 2 na bashi ma ya sako min ita. Yau wato gara dai don in ka bar shi ya daɗe to ya sha da kai kenan. Da haka suka yi sallama ya tafi. Sai suka Nafisa ta a kwance ta watso mata goro da minti. Ta tashi zaune tana kallon Azumi. Na meye ne Hajiya? Da ɗaurin auren ki ne, sai ka shirya zai zo an jima ku wuce. Mu wuce ina? Ni fa ban gane abin da ke nufi ba Hajiya. Wai ba da Hausa nake miki maganar ba ne ba? To zan gaya miki da kowane irin yare kike fahimta. An ɗaura auren ki da wani can da ko ni ban san ko waye shi ba. Auren kisan wuta nan da kuke faɗa ke da ubanki shi zaki don ki koma Biliya. Ina nan ina jiran ku ke da ubanki ku zo da komai zan iya da ku. Tafce ta bata da binta da rakiyar idanu. Baby ta ɗauki minti Siyama ma ta ɗauki suka koma suna sha abinsu suna ƙara. Ta shiru tana tunanin yaushe ne za ta sami yancin zaman lafiya a wurin Azumi. Ta kwashi goron ta kai wa Malam Lamis. Baba, kana sanar da wannan auren haramtacce? Ya shiru na tunanin yadda Azumi ke yin nasara akan shi, ya dube ta. Yaushe aka ɗaura auren kuma wa ya tura su wurin Shitin? Wallahi ban sani ba baba, yanzu take bani goron wai yau zan tare. Kira min Shitin da wayarki. Ta kira Baba Shitu a waya suka yi magana, inda ya gane mugun kullin Azumi ne, don haka shi ma ya ga bari ya musu nasu mugun kullin wanda ya zarta nasu. Kin gane Nafisatu, idan an jima Bili ya zo tafiya da ke ki bi shi ku tafi. Idan har Allah ya zano zaman mai tsauni a tsakanin ku to ki tsaya ki gane inda in dai mijin ya kasance mai kyakkyawar halayya da ɗabi'a to ki riƙe shi da kyautatawa irin wadda mace ke samo kan miji, ta yadda zai gane ke ce irin macen da manzo ke nuni a aura. To idan har kika yi haka to na tabbata zai yi wahala ya iya rabuwa da ke. Ni kuma hikima ta a nan ita ce don ki nuna Azumi da wancan sakaran mijin naki iyakarsa, ki shige gidan mijinki ki fitowa, ta haka ne za su gane ashe su ne sakarkari. Kuma ni in kika yi haka kin gama biya na da komi. Ubangiji albarkaci aurenki.
Ya sa mutuwa ce za ta raba, don har ga Allah bana fatan ki fito daga wannan auren. Zai yi ta roƙon Allah ya saka mijin ƙaunar ki ta yadda ba zai iya rabuwa da ke ba. Ta amsa har ranta, inda ita ma take fatan daga wannan auren ba za a kuma tara mutane da suna ita za a sake ɗaura aure ba. Da haka ta aje komai ta rungumi kaddara. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare Biliya ya iso gidan da nufin tafiya da ita, inda tun maraice Azumi ta bata sabon leshin da Biliya ya aiko da shi wanda za ta saka, don haka ya same ta a shirye. Inda Azumi ke mata faɗan kar ta sakar wa sakarar mijin fuska, tunda ma ba daɗewa za ta yi ba. Haka ta waya yaran wayo, inda baby ta makale mata wai sai ta bi ta, yayin da Siyama ta shige jikin Biliya yana shafa kanta. To ita kam yana son ta ita da baby. Ya fita da su ya zuba a mota, inda ya ce wa Hajiya zai maido su. Haka Nafisa ta yi wa Azumi sallama ta fito, inda ya kira wayar Sadiq ya ce su haɗu a ƙofar gidan da ya kama musu haya. Ya kuma zuba musu abincin da za su ci har zuwa lokacin da za su rabu. Tuni kuma ya rubuta mishi cek na kuɗin da zai bashi, don haka ya ɗauko ta a mota suka nufi gidan da ke ƙofar Marusa Locus, gida mai kyau da tsari, inda gabanta ke faɗuwa saboda ba ta san kalan mijin da Ubangiji ya sake haɗa ta da shi ba. Mai yiwuwa ya zarce Biliyan a bakin hali, mai yiwuwa kuma ta samu sanyi daga gare shi. Sai dai tana ganin kamar da wuya burin mahaifinta ya cika, amma sai ta ji ƙarfin gwiwa cika mishi burin shi na yi wa sabon mijinta biyayya. Suka iso gidan, inda suka iske Sadiq ya iso, inda dare bai bata damar ganin shi ba har suka shige ciki, inda baby da Siyama suka yi bacci. Suka shiga ɗaki inda ta lulluɓe fuskar ta, inda ya so mai musu matashiya akan auren na sati 2 ne kacal. Ya kuma ƙara jaddada mishi ko kallon ta kar ya yi, ita ma ya roƙe ta da kar ta sake ta bashi wata fuska. Sati 2 ne kawai za su yi, kowa ya kama gaban shi. Da haka yi musu sallama ya tafi da su Siyama da ke faman bacci. Ya dube ta lulluɓe da mayafinta. To amarya, ina neman izinin tafiya don an ce in kiyaye dokokinki. Ina fatan ban yi laifi ba idan na tafi. Jin muryar shi sa ta faɗuwar gaba, inda ta ga bar ta amfani da damar ta ta yadda za ta hau hanyar cika burin mahaifinta. Amma yana da kyau angon sati 2 ya dubi fuskar amaryar sati 2 shi kafin a rabu ko? Shi ma jin tata murya ya sa mishi shock, ba dan yayi niyya ba kuma don ya bi umarninta ba, sai dan ya tabbatar da hasashen shi ya kama mayafin fuskar ta ya soma buɗewa. Tamkar mai tsoron wani abu zai faru da shi, cikin ƙarfin hali ya buɗe fuskar tata. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.